Na ban mamaki, arziki yanke talauci, arziki na yankan shakku. To ga wani babban sirri na Ya Latifu, wanda duk wanda ya wannan sirri. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yastasqal gamam bi wajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa taghliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. A yau mun zo muku da wannan babban sirri, wannan babban sirri na ban mamaki, babban sirri na Ya Latifu, babban sirri na wannan wata na Zulhajji, wanda wannan sirri wasu sun san wannan sirri wanda suke tare da mu kuma suka haɗu da wannan sirri lokacin da muka sa a wannan channel namu. Wasu sun san shi maybe, kuma wasunku sai yau za su ji wannan sirri. To wannan sirri ga wanda yake son arziki, Allah ya wadata shi wadata na ban mamaki, arziki, arzikin da mutum bai taɓa tunani zai samu ba a rayuwar shi. To ka riƙe wannan sirri, ka yi wannan sirri, za a sha mamaki, za a haɗu da alkhairin da ba a taɓa tunanin za a riska a rayuwa ba, insha Allah. Inda hali, tunda dai yau ne farkon Zulhajji kuma yau ya kamata mutum ya fara, to inda hali mutum ya haɗa biyu. Amma wannan sirri wanda ya jure shi zai more. Mutum ya haɗa biyu da sirrin nan da ake yi na istighfari, saboda ƙara ƙarfi akan ƙarfi. Sirri na istighfari da ake a kwana 3 na istighfari ƙafa 124,000. Istighfari ƙafa 124,000 ake so a haɗa a kwana 3, ba a so a ya wuce wannan kwana 3. To sannan mutum kuma ya ɗau wannan sirri na wannan babban sirri na Ya Latifu wanda ake yin ta a wannan wata, wanda duk yadda zan kururuta muku wannan sirri ya wuce haka. Duk yadda zan kururuta wannan sirri ya wuce haka, sai dai kawai mai rabo shi zai yi. In har ka ga Allah ya baka dama ka yi wannan sirri, to ina kyautata zaton insha Allahu kana da ƙashin arziki na samun arzikin da baka taɓa tunani ba a rayuwanka. Shi yasa wanda ya daure shi zai more. Ya Latifu ake ɗauka, yadda fa'idan yake kenan a wannan 10 na Zulhajji. A wannan 10 ta Zulhajji ake ɗaukan Ya Latifu ƙafa 2,000,000. Ya Latifu, Ya Latifu ƙafa 2,000,000 ake so mutum ya haɗa a wayannan kwanaki 10. To duk wanda ya samu ya yi wannan sirri, ya haɗa wannan adadi na wannan sirri, baran da ce komai ba. Amma duk wanda ya ga Allah ya bashi dama ya yi wannan sirri, to ya gode ma Allah kuma ya saurari alkhairi yadda sirrin dama yake. In ka yi a wannan 10n na Zulhajji, to shekara ba za ta zagayo ba sai ka samu arzikin da baka taɓa tunanin za ka samu ba a gaba ɗaya rayuwarka. Arzikin da baka taɓa tunanin za ka samu ba, insha Allahu za ka samu. Wannan sirri, duk yadda zan kambama wannan sirrin, ban ma san ta inda zan fara ba. To amma gashi nan mun fito da shi daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Dama burinmu mu sa farin ciki a dalilinmu al'umma daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su samu farin ciki ta dalilin mu, shine abin faharinmu. Shi yasa duk girman sirri in lokacin shi ya zo za mu kawo, saboda dan Annabi muke kawowa, kuma ba abin da ba za mu iya kawo shi ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, matuƙar abin zai amfani mutane kuma alkhairi ne ga al'umma. To wannan sirri gashi nan mun kawo, duk wanda ya ji wannan sirri, sadakin wannan sirri, ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 100, gaisuwa ga manzon Allah da godiya da arzikin da muka samu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai mutum muke buƙatar mutum abin da zai yi na samun wannan sirri, ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. A ɗau wannan sirri, sirri ne mai lokaci, lokacin shi yana wucewa. Kar a bari a yi wasa da wannan lokaci, kar a yi wasa da wannan lokaci. Ya laɗifu ake haɗawa ƙafa miliyan 2 a wannan 10 na Zulhajji, wanda duk wanda ya yi zai sha mamaki a rayuwar shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Al'umma daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su samu farin ciki ta dalilin mu, shine abin faharinmu. Shi yasa duk girman sirri in lokacin shi ya zo za mu kawo, saboda dan Annabi muke kawowa, kuma ba abin da ba za mu iya kawo shi ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, matuƙar abin zai amfani mutane kuma alkhairi ne ga al'umma. To wannan sirri gashi nan mun kawo, duk wanda ya ji wannan sirri, sadakin wannan sirri, ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa 100, gaisuwa ga manzon Allah da godiya da arzikin da muka samu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine kawai mutum muke buƙatar mutum abin da zai yi na samun wannan sirri, ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. A ɗau wannan sirri, sirri ne mai lokaci, lokacin shi yana wucewa. Kar a bari a yi wasa da wannan lokaci, kar a yi wasa da wannan lokaci. Ya laɗifu ake haɗawa ƙafa miliyan 2 a wannan 10 na Zulhajji, wanda duk wanda ya yi zai sha mamaki a rayuwar shi, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.